Nafisa,
Na'am.
na samu labari an ce wai ke ba za ki iya auren yaro ba, sai dai ki auri tsoho tukub ɗan shekara 80, 75, 80 da. Haka ne?
Gaskiya ne, ba ni da ra'ayin yaro gaskiya.
Ba ki da ra'ayin yaro. To bari in gaya miki gaskiya ki ji. Idan har ba dai kina son ki auri tsoho ba ne ba saboda ki ɗan kwashe mai 'yan canjin sa. Maybe ya je yayi aikin shi, pension da gratuitin shi da ya tara, maybe zai je ya ɗan buɗe gidan gonar shi. In ba wannan ke so ki kwashe baranka ta kaf.
Eh gaskiya ina son ma mai gidan gonan haka wanda za mu ɗan rinƙa fita muna ɗan shaƙatawa, ɗan sha iska haka.
Ha, to ban gane ba, an ce miki bai da iyali ne kafin ke? A kan ki, a gurin ki zai ƙare?
Ai ko yana da iyali ne gaskiya gidana daban dama ai.
Gidanki daban. Ok, za ki hijack, za ki ƙwace musu shi kenan.
No, ba zan ƙwace ba, kawai dai ya zama can tunda da iyali da uwar gidan shi ne ya zama nan wurin hutawa ne. Ai a matsayinsa na tsoho ya dace a ce ya samu hutu ko ɗan yaya. So ni gidana daban fa dama gaskiya.
Yanzu ke ba kya son matashi mai jini a jiki kamar dai ni ɗin nan, ke dube ni da kyau ki gani.
Kai ai bana son mai jini a jiki gaskiya.
Ba kya son mai jini a jiki? Kin ba son ki ɗauko kanki liability?
Mm. Ba liability ba ne ba, kawai shi ma dattijo ya gaya ma ba jini a jikin shi.
Akwai jini a jikin shi amma dai a'a, ba wannan zancen, babu wannan zancen.
Dattijon sai ya fi yaro.
Ke ma da kanki ke ji abin da kika faɗa. Ai ko da ke ba ta kika ce ba, ca kika tsoho.
Tsoho. In an ce dattijo ai bai kai ba tsoho, in ana maganan tsoho.
Kin fahimce ni? To kin ga wannan kawai jinya zaki. Ca zaki so kike ki samu wanda zaki jinya ki raina.
Eh kusan haka gaskiya tunda akwai lada dole zan samu lada na sani ga aure.
To kin ga to kin san me kin san to kin san me na fuskanta da ke?
A'a.
Kamar kina da ƙarancin haƙuri. Abu ne yasa na ce miki kina da ƙarancin haƙuri, ba kya son ki aure ki auri matashi ku ɗan dinga samun saɓani saboda maybe ba za ki iya tolerating ba. Kin fi son ki je ki ɗauko tsoho tukub wanda maybe kafin ya magana kafin ya buɗe baki ya magana sai an yi minti 40 ko awa ɗaya.
Ni nauyin baki.
Mene yes, tunda yana ta kan shi, ke kina nan kina jinya misali. Gaskiya maganar tsakani da Allah, maganar ki ce wai kina son ki auri tsoho saboda wai ki rene shi ko ki tareraye shi, wallahi kan ba mutane su tunani so
Kai ba ka ganin zai fi lada tsakaninka da Allah mutum ya zo gargara ka aure?
mutum ya ta ko dai soke ya mutu ki ci gado.
Ba haka ba ne ba, kawai ni ina duba ladan.
Kuɗin takaban nan. Wallahi ko dai ɗan kuɗin takaban nan. Kin san kwanaki na yi akwai auren wub da na yi.
Eh na gani.
Mutane suna ta magana. Ni kin ga wannan auren ni dan kuɗi ne auren nan. Tana da kuɗi. So in ka samu mace mai kuɗi misali, ni shawarar ma da zan ba wa samari shine in ka ga mace wannan ya rage naka, ya rage naka.
Ba ruwanka da wani abubuwa kawai.
In ka ga tana da kuɗi za ka fita da fitarka, to ka je ka lallaɓa.
Mm.
Abin nan trade by barter ne.
Ko ma da wacce iri ce?
Kun gane abin da ke nufi? Ko me me?
Ko dai kawai ko wacce iri kawai in dai da kuɗi.
In tana da kuɗi tana son ka and she's ready to spend. In za ta iya spending a kanka dan sai ka tafi ka je ka same ta ku sasanta ku abin nan. Ana ta magana ni dan aure na aure dan kuɗi, ita ma ta tambaye ni ta ce, "Sahir, dan me kake so na?" Na ce dan saboda kina da kuɗi nake son ki.
Kai.
Yes, kuma sai zaman mu ya zama zama da transparent zama.
Tashin.
Eh mana, na gaya mata gaskiya. Saboda abin da kanta yake tunani ke abin da ake gaya mata kenan. An ce mata ai yaron nan dan kina da kuɗi ya aure ki.
Mm.
Sai ta tambaye na ce mata eh dan kina da kuɗi na aure ki. Amma kuma ban cuce ta ban zalunce ta ba.
Gaskiya ni ba don kuɗi ba ne ba.
To ke ma na fuskanci saboda kuɗin nan kike yi.
Mm, ni ba don kuɗi ba gaskiya. So akwai lada.
To yanzu akwai wani a ƙasa?
Eh?
Akwai wani a ƙasa ne ko
Ina lalube dai gaskiya. So sabida da tsofaffin sun fi yaran wahala ne.
akwai masu dalilin aure fa?
Ku ga kunan irin kamar dama ranar yi min magana nake cewa yanzu in ina son samari ko matasa sai na yi tirela biyu ko uku. Ga su nan.
Wow. Birjit,
Eh amma su dattijan da nake so ko tsofaffin wallahi wahala suke.
wahala suke.
Eh sun fi ku wahala gaskiya.
Kin san me yasa suke wahala?
A'a.
Saboda ba dan Allah kuke son su ba.
Haka ne muka ce ba?
Haka ne mana. Ba dan Allah kuke son su ba.
Wallahi ba haka ba ne. A'a.
Shi yasa ai yanzu kamar yadda na gaya miki, ai su kansu wannan ƴan wuf ɗin matan nan masu kuɗin nan sun yi scarce, babu su yanzu.
Eh. Ok su ma sabida suna tunanin samari don kuɗi.
Su ma sun gano ba dan Allah ake son su ba. Eh mana. Su ma sun yi scarce. Eh, shi yasa su ma tsofaffin nan yanzu suka yi scarce, sun gano ba dan Allah kuke son su ba.
Gaskiya ni dai na san zan samu. Ina ji a jikina. Sosai ina ji a jikina zan samu wanda nake buri in sha Allah.
To yanzu a kakanninmu maza, mun ga wannan baiwa Allah shekara kenan?
Ni shekara ta 30.
Shekara 30. To har zan faɗa ki gani.
Mm.
Shekara 30. Saboda haka kakanninmu ga ta nan ta ce ko baka da ko sisi ko baka da ko kobo ko baka da ko kobo tana kana so ko?
Ko ba ko sisi. Mm, ni da ƴan raguwan canji na a hannuna.
To ita da Allah mutum na ko za mu sasanta ne?
A'a da a'a to Ai ba na son yaro, kai an gaya magani.
A'a, ba yaro ne mai hankalin manya.
Kai ina to.
A a rashin barin ta yi.
Haka ne to ba a sani ba dama Gaskiya bari ka ji, da zan sami yaro mai hankalin manya zan iya gwadawa, amma baka kai tunanin wai ko ba wai sauke farashi aka yi ko an canza ra'ayi.
God.